'Yar Sadaka, babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim. Ke yake son gani, mu je ko? Yana faɗa yana nuna mata ƙofa. Bai kula da Abba da ke tsaye ya rungume hannunsa a ƙirji ba. Sai da suka kai ƙofa Abba ya yi saurin dakatar da su ta hanyar kiran sunan Najila. Tsaye Najila ta yi ta kasa gaba ta kasa baya. Abba ya ci gaba da magana. Kar ki je ko'ina ba tare da izinin mijinki ba, ko baki san matsayin auren da ke kanki ba. A fusace Daɗin Aiman ya juyo yana huci yana cewa, Najila ba ta da wani miji sai Mujahid, kuma ko da tana da shi sai dai ya sawwaƙe mata ɗan uwana ya aure ta. Yana gama faɗi ya fita, sai dai ita ta kasa fita tana tsaye a inda take. Ran Daɗin Aiman ya ƙara ɓaci sosai fiye da wanda yake ciki. Ya dawo inda take yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Abba ya ce, "Kar ka taɓa ta, idan ba ka san ita matar wani ba ce yanzu ka sani." Cak Daɗin Aiman ya tsaya. Husna ta kama hannun Najila tana cewa, "Alhaji, ka yi haƙuri mu je mu ga lafiyarsa, idan mun bar asibiti sai a yi magana a gida ko?" Tafiya suka yi, Abba ya bi bayansu da mamaki sosai a cikin zuciyarsa. Suna shiga ɗakin Mujahid ya yi saurin tashi zaune yana cewa, "Me ya faru Najila? Ki min bayani, wa ya sa ki kuka?" Cikin murya irin ta wacce kuka ya gama ratsawa Najila ta ce, "Ba kowa." Tana ƙarasa faɗa ta fashe da wani irin kuka. Numfashi ya ja yana jin kukanta na taɓa masa zuciya. Ya miƙa mata hannu yana so ta je jikinsa. Najila na son zuwa Anty Husna ta riƙe ta tana cewa, "Ka yi haƙuri Mujahid, ka san yanzu ba da ba ne." Runtse idanuwansa ya yi yana jin wani irin ɗaci na tasowa tun daga bakinsa har zuwa cikinsa. Kusa da shi Abba ya ƙarasa yana masa sannu. Da ƙyar ya iya amsawa ya ɗago kansa yana kallonsa. Hannun Abba ya riƙe yana hawaye ya ce, "Baba, ka san kai ne mahaifin Najila. Baba, ka taimaki rayuwana, ka ba ni aurenta don Allah. Wallahi ina son ta. Idan na rasa ta komai zai iya faruwa da rayuwata. Don Allah ka ji tausayina." Numfasawa Abba ya yi yana magana a hankali. "Ka yi haƙuri Mujahid, kai ma ka yi fata Allah ya baka matar aure. Don Najila matar Mashkur ce, yau wata 3 kenan muna neman ta. Allah bai sa mun ganta ba sai yanzu." Da ƙyar Mujahid ya ja numfashi yana lumshe idanuwansa, ya kuma buɗe su a kan Abba yana cewa, "Ta yaya zan iya rayuwa ba Najila? Anty Husna, ki gaya masa, ban taɓa son kowacce 'yar mace ba sai a kanta, ni ita nake so. Don Allah Yaya ku gaya masa." Yana gama faɗa hawaye na sake gangarowa a kan fuskar shi. Abba ne ya ce, "Ka yi haƙuri yaro, ka samu natsuwa. Ina so mu je gidana. Na tabbata idan ka ji irin soyayyar da Mashkur ke yi wa Najila, za ka san kai ba soyayya kake mata ba. Don haka nake ba ka haƙuri da ka cire Najila a cikin rayuwarka." A zabure Mujahid ya juyo kai ya ce, kai ka ce dukan Abba zai yi, "Yaya, kana jin abin da yake faɗa, wai na cire Najila a rayuwata. To wallahi ina so ku sani, cire Najila a zuciyana tamkar ku sa gatari ne ku raba zuciyata biyu." Jikin Daɗin Aiman a sanyaye ya dafa Mujahid yana cewa, "Ka yi haƙuri ɗan uwana, damuwarka na karyar min da zuciya, sai na ga kamar ban riƙe amanar da iyayena suka bar min ba. Insha Allahu sai na sama ma farin cikin zuciyarka, ko ma a ce ni zan rasa nawa farin cikin." Suna cikin haka dakta ya shigo ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Kallonsu yake cike da matsanancin mamaki, yayin da zuciyarsa ke cike da tambayoyi iri-iri. To mai ya same su haka suke kuka sai ka ce waɗanda aka aiko wa da saƙon mutuwa? Husna ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Likita, yaya sakamakon? Ina fata ba wani matsala ko?" Zaman gilas ɗin fuskarsa ya gyara kafin ya ce, "I, ba wani matsala ba ne, in dai kun bi sharuɗɗan da zan gindaya muku." Gabanta na faɗuwa ta ce, "Muna jin ka likita, ka yi bayaninka." Ya zama dole a yi masa duk abin da yake so idan har kuna son rayuwarsa, don a gaskiya na gano matsala babba idan har kuka ce za ku raba shi da yarinyar da yake so. Dakata da Allah likita, to yarinyar da yake so matar wani ce, ko kai kana tunanin za a ceto rayuwarsa da abin da ya haramta a gare shi? Cewar Abba yana kallon dakta. Jin abin da Abba ya faɗa Mujahid ya ɗago fuskar shi a hankali, zuciyarsa na wani irin dokawa da sauri da sauri. Daidai lokacin shi ma Daɗin Aiman ya ɗago kanshi, idanuwansa suka sarƙe da na dakta. Da sauri dakta ya ce, "Ni dai ina iya abin da bincike na ya nuna min kenan, sabida haka ni na sallame ku, yanzu nas za ta kawo takardar sallama, sai ku tafi gida ku ƙarƙare maganar a can, ni na gama nawa."
Yana gama faɗa ya fita a ɗakin a mugun tsorace. Yana fita Abba ya saki tsaki yana cewa, "Ke Najla, wuce mu je." Ba musu Najla ta wuce tana waiwayen Mujahid. Da sauri Daɗin Aiman ya sha gabansa yana cewa, "Baka bani address ɗinka ba. Ka san ko ba komai ya kamata mu san juna, don ba irin wannan rabuwar ya kamata mu yi ba." Hannu Abba ya sa cikin aljihun rigarsa ya fito da wani ɗan ƙaramin kati, ya miƙo wa Daɗin Aiman yana cewa, "Duk abin da kake so za ka iya samu jikin wannan katin." Yana ba shi ya ci gaba da tafiya, Najla na bin sa a baya, banda kuka babu abin da take yi. Suna zuwa jikin mota Abba ya buɗe ya shiga, yana jiranta. Najla tsaye ta yi jikin motar tana turo baki, ta ƙi buɗewa ta shiga. Murmushi Abba ya yi yana cewa, "Najla, ba za ki canza ba." Fitowa ya yi ya buɗe mata ƙofar, yana buɗewa Najla ta shiga, shi ma ya koma mazaunin direba. Nan ya kunna motar suna tafiya yana tunanin, a haka har suka ƙarasa gidan. Najla na ganin gidan Momi ta saki kuka tana cewa, "Don Allah Abba kada ka kai ni gurin Momi da Yaya Mashkur, duka na za su yi." Abba bai yi magana ba ya yi hon, mai gadi ya buɗe suka shiga. Suna shiga idon Najla ya sauka a kan Mashkur, yana tsaye shi da Nasir, don tun da suka zo gidan Mashkur ya kafe ya ƙi shiga cikin gidan. Banda zagaye gidan babu abin da yake. Tun kafin Abba ya fito Mashkur ya ƙarasa jikin motar, ya yi saurin buɗe baya ya sa hannu biyu ya ɗauke Najla. Abba na kiransa bai juyo ba. Ya ci gaba da tafiya da ita. Zullo Najla take tana kiran Yaya Mujahid tana ihu, amma duk da haka Mashkur bai ajiye ta ba, sai da ya kai ta ɗakinsa. Kan makeken gadonsa ya cilla ta, ya dawo ya sa ma ƙofar key yana cewa, "Wallahi yau mai raba ni da ke sai Allah, sai kin gaya min duk wani abu da ya haɗa ki da wancan ƙaton banzan, ko kina so ki gaya min shi ne zaɓinki, ko kuma ya fi ni son ki." Duk maganar da yake yi da ihu yake mata. Jikinta banda ɓari da karkarwa babu abin da yake. Buga ƙofar Abba da Nasir suke suna kiran sunansa, sai dai duk abin da suke Mashkur ba jin su yake yi ba, kunnuwansa da idanuwansa gaba ɗaya sun rufe, Najla kawai yake gani. Momi na zaune a ɗaki ta kasa Yasmin a gaba tana cewa sai ta cinye abincin gabanta, suka fara jin hayaniya. Da sauri suka fito, Latifa da Maryam na bin bayansu. Tun da suka fito gaban Momi ya ci gaba da bugawa da ƙarfi. Sauri take ta ƙarasa gurin, saboda jin ihun aman da muryar Mashkur ke yi. Sun kusa ƙarasawa Yasmin ta tsaya jikinta na karkarwa. Momi ma tsayawa ta yi tana cewa, "Zo mu je, ni fa kamar muryar Auta nake ji." Cikin wani irin murya mai ban tausayi Yasmin ta ce, "Momi, ni ma haka nake ji." "Shi kenan, ki kwantar da hankalinki ki zo mu je. Kin ga Abba can a wurin, na ga har da abokinsa Nasir." Girgiza kai Yasmin ta yi idanuwanta fal da hawaye ta ce, "Momi, ba zan iya ƙarasawa ba. Zuciyana da ƙirjina bugawa suke, ji nake kamar za su faɗo su bar gangar jikina." Tana gama faɗa ta zube a ƙasa, tare da riƙo hannun Momi. Tana cewa, "Momi, don Allah kar ki bari wani abu ya same shi, ba na so a ce ransa ya ɓaci. Momi, ki je ki lallashe sa, na san zai yi haƙuri." Idanu Momi ta zuba mata tana mamakin irin soyayyar da Yasmin ke nuna wa Mashkur, duk shi yanzu ta fuskanci ya rage zumuɗin da yake yi a kanta. A hankali Momi ta dafa kan Yasmin ta sa ɗayan hannunta ta janyo ta jikinta tana cewa, "Tashi ki je ɗaki kin ji 'yata, insha Allahu babu abin da zai same sa." Suna nan tsaye Latifa da Maryam suka zo za su wuce su da gudu, Momi ta yi saurin tsayar da su. Latifa ba ta tsaya ba sai ma ƙara saurin da ta yi. Ta ƙarasa jikin ƙofar tana kallon su Abba da suka yi cirko-cirko suna buga ƙofar, sai dai har yanzu Mashkur bai buɗe ba. Ta baya Latifa ta zagaya da sauri tana leƙa windo. Nan take idonta ya sauka a kan Najla da ta rungume bango tana karkarwa. Salati Anty Latifa ta saki tana ƙwala kiran "Momi, Momi." Momi na magana da Maryam ta ji kiran da ake mata. Ta yi saurin sakin Yasmin tana cewa, "Ke Maryam, riƙe ta ki kai ta ɗaki, ina zuwa." Gaban Momi na ci gaba da faɗuwa ta ƙarasa jikin ƙofar tana kallon Abba. Kafin a hankali ta ce, "Alhaji, lafiya? Me ke faruwa nake jin ihu tun daga cikin gida?" Kafin Abba ya yi magana Latifa ta ce, "Momi, zo ki ga abin da ke faruwa. Shi kenan masifa da bala'i sun dawo mana." Runtse ido Mashkur ya yi jin an kira Najla da bala'i da masifa, sai dai ba zai iya tare mata a halin da ake ciki ba, sabida shi ma haushinta yake ji. Ba don yana tsoron ta ƙara guduwa ba sai ya mata duka na ban mamaki. Zaro idanu Momi ta yi ta tafi jikin windo jikinta na ɓari.
Tana ƙarasawa ta ci karo da Najila, wanda har zuwa yanzu jikinta da hannunta na rungume da bango, ta kasa magana, banda sautin kukanta da ihun Mashkur babu abin da ke tashi a ɗakin. Taɓe baki Momi ta yi tare da girgiza su, zuciyarta na ƙuna ta ce, "Yanzu Auta sai da ka nemo wannan shegiyar yarinyar mai siffar aljanu ka dawo min da ita gida, to wallahi ba ka isa ba, wannan karon ko a ni ko a ita, ka ji abin da na gaya ma." Tunda Momi ta fara magana Mashkur ya tsaya da tambayoyin da yake yi wa Najila, wanda tunda ya fara bata bashi amsa ko guda ba. Kallon Momi ya yi ta windo ya ce, "Momi don Allah ki bari na samu natsuwa a rayuwana, ni yanzu wallahi na gaji, ba zan iya jure abin da kika yi wa Najila a da ba. Momi idan kika ce za ki ɗora guduwa za ta yi ta bar ni, gwara ni na kwashe matana na bar miki gidan, ko Allah zai sa ki gane kuskuren da kike aikatawa." Abba ne ya zagayo yana magana a hankali, cike da tausayawa ya ce, "Ka buɗe ƙofar ka ji Auta, ba a haka, ya kamata a tambaye ta abin da kake son ji daga gare ta." Da ƙyar Mashkur ya iya haɗiye miyan bakinsa, ya tafi a hankali jikin ƙofar jiki na ɗaukarsa ya buɗe, yana buɗewa ya kifa kansa da jikin ƙofar, yana sauke zazzafar ajiyar zuciya. A tare dukkaninsu suka shiga cikin ɗakin. Najila da bata san ya buɗe ƙofar ba ta ji magana a cikin ɗakin tare da ɗiban albarka da Momi ke faman surfawa, nan ta juyo da idanuwanta da suka canza kala daga fari zuwa ja tana kallon su, babu wanda za ta iya zuwa gurinsa, don haka ta tsaya a inda take tana hawaye. Rungume Mashkur Abba ya yi ya ce, "Haba Auta, kai da za ka gode wa Allah ta dawo sai ka tashi hankalinka fiye da da." Zuciyarsa na tafasa ya ce, "Abba namiji fa, da namiji na ga matata Najila, Abba ba zan iya jurewa ba." "To ka yi haƙuri ka bi ta a hankali, na san tana da wayo ba za ta aikata ɓarna ba," Abba ya faɗa yana kallon Najila. Kallon Abba Mashkur ya yi ya ce, "Wanne hankali gare ta?" "Abba Najila ba ta da wani hankali, yarinta ya mata yawa, amma zan yi maganinta. Ni dai ka yi haƙuri ka bi maganar a hankali, kai fa mai haƙuri ne." Mashkur yana niyyar magana Nasir ya rufe masa baki, yana cewa, "Ka yi shiru haka abokina, yanzu komai ya wuce yau ga ka ga Najila." Murmushin dole Mashkur ya yi, yana goge hawayen fuskar shi. Momi ta saki salati tana cewa, "Latifa kin gani ko? Kin ga abin da yaron nan ke son janyo min? Jiya a ɗaura aurensa da yarinya 'yar mutunci, amma ya zo nan yana shirmen banza da wofi." Abba ne ya kalli Momi fuskarsa babu alamar wasa ya ce, "Zo ki fita a nan tunda ke har yanzu ba za ki saduda ba, ki san gaskiya ba. Yaya ana neman tausar zuciyarsa ke kuma kina neman ɓullo da wani." Ganin yacce Abba ya yi ya sa Momi kama hannun Mashkur tana cewa, "Ka wuce mu je, kafin na bar ka ta kwasa maka ƙanjamau. Na san a wannan jinin nata da ƙyar idan an gwada ta ba ta haɗu da cutar ƙanjamau ba." Ƙin tafiya ya yi Momi ta ci gaba da jansa. Sun fito kenan a ɗakin motar Daɗin Aiman ya shigo cikin gidan. Suna shiga Mujahid ya ɓalle ƙofar ya fito, yana ƙwala wa Najila kira. "Najila!" Mashkur ne ya tsaya yana cewa, "Momi ki sake ni, yau sai na koya wa ɗan iskan nan hankali." Momi bata sake sa ba ya fizge ya yi kan Mujahid, yana cewa, "Kai ɗan akuyan ina ne, za ka biyo min mata har cikin gida kana kira, ko kai baka san darajar aure ba? Kai wallahi ba don riƙe ta da kuka yi a gidanku ba sai na sa an ɗaure min kai." Tsuru Najila ta yi tana kallon su, yayin da Abba ya ƙi yi wa Mashkur magana, don shi ma da za a bar shi sai ya zane Mujahid. Daɗin Aiman ne da Husna suka zo gurin, shi ya riƙe Mujahid yana cewa, "Ka yi haƙuri ɗan uwana, ni na san zai haƙura da Najila kai ka aure ta. Mu da muka zo neman sulhu ina kai ina neman faɗa." Bai rufe bakinsa ba Najila ta fito da gudu. Ta rungume Anty Husna, ita ma Husna rungume ta tayi tana shafa bayanta. Najila na kuka ta ce, "Anty don Allah ki ce su kai ni gidanmu, ni gurin kaka da Malam zan koma, na san innata na can hankalinsu a tashe." Murmushi Nasir ya yi ya ce, "Da baki san da su ba sai yanzu?" Abba ne ya yi gyaran murya yana kallon Latifa a hankali ya ce, "Latifa kai su falo sannan ki gaya wa kowa na gidan ina son ganinsa." Turo baki Latifa ta yi sai dai babu yacce ta iya, haka ta wuce gaba suna bin ta a baya. Babban falo ta kai su Momi ko ta ce babu inda za ta, a ƙarshe ma ɗakinta ta tafi tana cewa, "Kun daɗe ba ku zauna kun yi magana ba." Nasir Abba ya kira ya ce, "Ka riƙe hannun Mashkur ku je falon ni ma yanzu zan shigo." "To," Nasir ya ce, ya kama hannun Mashkur suna tafiya a hankali har suka shiga cikin falon. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan sai shirinmu.